Bismillahirrahmanirrahim. Cakwakiya kashi na 11. Hajiya Iya na idar da lazumi ta ɗauki kofin kunu ta fara sha. Sai da ta kusa shanyewa ta ajiye jin kiraye-kirayen sallar la'asar. Sallah ta yi ta fito tana yi wa matar gidan godiya. 2000 ta zaro ta miƙa wa yaron matar wanda bai fi shekaru 4 ba. Aiko ta sha godiya har ƙofar gida matar ta rako Hajiya Iya tana mata Allah ya tsare hanya. Tafiya ta ɗanyi can tsallaken titin. A nan ne ta hango 'yan gada-gada suna lodin motar Bici lamba ɗan zabuwa. Tana zuwa motar ta cika har direba ya janye ta. Wata bus ɗin aka matso da ita. Hajiya Iya ita ce farkon fasinja. Wannan karin ma ita ce a jikin window. A hankali mota take ta samun fasinja har ta cika. Hajiya Iya na nan zaune. Mutumin da ke kusa da ita ya ɗan fara jinta da hira. Tun Hajiya Iya na maze fuska har ta saki jiki. Cikin hikima yake tambayar ta. Baba, yanzu ƙarfe nawa ne? Wallahi wayata ta mutu babu caji. Gashi kuma inda zan je ana jira na. Akan idonsa ta zuge jaka ta ɗauko wayarta. Cikin mamaki take kallon agogo ƙarfe 5:50, wato 5 saura. A fili ta furta. Lokaci baya jira. Allah dai ya sa mu cika da imani, amin. Shi ɗin ma da amin ya amsa mata. Yana nan yana fakon Hajiya Iya har ta zuge aljihun jakarta ta saka ta rufe. Shiru ne ya biyo baya babu mai cewa ufan. Hannu ya fara miƙawa sannu a hankali. Allah ya bashi sa'a kan wayar Hajiya Iya. Cikin hikima ya zagayo da hannuwansa saitin aljihunsa. Yana yana fakon idon mutane har ya samu ya zura ta a cikin aljihu. Guntun murmushin gefen baki ya ƙara daidaita zamansa. Yanayi yana basarwa. Fasinjan kusa da shi ne yake yi wa kwandastan magana. Yawa yaron mota, na gaya mai idan zaka je Dawanau zan sauka. Eh, ai dama ku biyun nan ne kawai za ku sauka. A Dawanau kada babu ta baya. Ya ƙarasa faɗa yana kallon wata tsohuwa da ke zaune a kujerar baya. Eh yaro, kuma ni ce mai farin buhun nan mai ratsin ja da baƙi. Ba matsala, ai mun kusa ƙarasawa. Ku saka takalman ku. Karaf mutumin kusa da Hajiya Iya ya ce, kwandasta, ba na sauran canji na, ni ma idan kun ƙarasa Dawanau ɗin zan sauka. Malam, ba a Badima kace zaka sauka ba? To na fasa, akwai abin da zan tsaya na karɓa. To ba komai, in gwara gowa kuɗinka. Kwandasta ya miƙa mai canji. Ana zuwa kasuwar Dawanau kuwa, su ukun suka sauka. Mutumin kusa da kwandasta kuma ya koma gun da tsohuwa ta sauka a kujerar baya. Har motar za ta tashi, wasu fasinja su huɗu suka tsaye da su. Ɗaya tsoho, uku samari, amma kowannensu da inda zai sauka. Tsohon shi bici yayi, su kuma matasan Akwa za su sauka. Tsohon shi ya fara shiga ya zauna a maleji, kasancewa kuɗin maleji gare shi. Su kuma matasan suka hau kujerar mota, suka shilla kan titi. Dattijon nan akalla zai girma Hajiya Iya, sai dai da ke jikin namiji da mace ba ɗaya ba, yana zaune a kan maleji yana fesa ɗin Hajiya Iya da ɗan buhunsa maƙale a kan cinyarsa. Tunda ya shigo idonsa na kan Hajiya Iya, ita kam titi take kallo ta windo, bata ma san yana yi ba. Buhunsa ya buɗe ya zaro wata leda, gyaɗa ce a cikin marau-marau. Cikin kashe murya yake yi wa Hajiya Iya tayin gyaɗa. Ranki ya daɗe, ga gyaɗa a maro ko za ki taɓa. Ɗan wake Hajiya Iya ta yi ko za ta ga da wace yake? Sai dai motar duk maza ne, ita kaɗai ce mace. Ɗan murmushi ta kafin ta ce, Alhamdulillah na go. Haba ke kuwa, wa ya ce miki ana mai da hannun kyauta baya? Sai ka ce wata Indo, kin san masu suna Aisha su ne suke abu kamar ba wayayyu ba. Karɓi, kar mi haka da ke. Ya ƙarasa magana yana miƙa mata gyaɗa, kamar zai riƙo hannunta ya damƙa mata. Hajiya Iya karɓa ta yi, amma ba da ranta ya so ba, sai don kar ta gwale shi. Na gode, Allah ya saka da alheri. Hajiya Iya ta faɗa lokacin da ta karɓi ledar gyaɗar ta ɗaura a cinye ta kusa da jakarta. Haba ke kuwa, mai sunan tsofaffi, wannan godiya haka, kamar wacce ne wata babbar kyauta. Duk wannan maganar da yake yi wa Hajiya Iya, ƙasa-ƙasa yake yin ta. Ni ba sunana Indo ba, sunana Hadiza. Dama abin da tsohon ne yake son ji daga gare ta kenan. Ƙara kashe murya ya cikin kurkusa ya ce, Allah sarki, ki ce sunan uwar gida gare ki, Allah ya gafarta miki dije, halinki na gari ya bi ki. Au, ta rasu ne? Allah ya ji kanta ya kyauta makwanci. Cikin nuna halin jimami ya amsa da amin. Ni baki tambayi sunana ba. Ya ƙara ƙasa da murya kamar mai raɗa. Da mamaki Hajiya Iya take kallon sa, domin ta lura abin nasu babu hankali a ciki. Yi ta kamar bata ji shi ba. Ƙara ɗan sunkuyowa ya da kansa kamar wanda zai ɗauki wani abu. Ya ƙara yi wa Hajiya Iya magana. Hadizatu, na ce baki tambayi sunana ba. To sunan ba mai wuya bane ba. Ɗan Lami ake kira na, na gaskiya kuma Kabiru. Ya ƙarasa maganar yana kashewa Hajiya Iya ido ɗaya, haɗi da ɗaga mata gira. Sototo Hajiya Iya tai tana kallon sa, domin ranta ta ne fara ɓaci, domin ita abin har ya fara bata mamaki. Tana ƙoƙarin yi masa magana sai ji ta ya riƙe hannunta da ke jikin windo, yana faɗin, ɗan buɗe mu sha iska mana, ko ba kya jin zafi ne? Salati Hajiya Iya ta rafka, sai da hankalin kowa ya dawo gurin su.
Cikin ɓacin rai take faɗin. Kai tsohon banza, tsohon najadu, an girma ba a san an girma ba, ni za ka gwada wa iskanci da kwartanci ido biyu, wallahi ka ci darajar ba kusa nake da Habibu ba, da tuni ya ɗau mataki a kanka, sha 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 mara kan gado da lissafi. Tsoro yana tsili-tsili da ido. Lokaci ɗaya mutanen cikin mota suka zuba musu ido, kamar dama jira suke yi. Cikin faffakar kunya ya fara magana. Lafiya ki baiwa Allah, daga cewa ki dan buɗe mana ƙofa mu sha iska sai ki fara zagi na. Me ya zafi da kike min wannan zagi na tsaman nama? Bayan Allah, ku taya ni ci fa, ku yi mana alƙalanci. Ya ƙarasa maganar yana kallon mutanen cikin motar. Au, haka ma za ka ce? Lallai kai kam, ko kwalba ma nan ta ganka ta ƙyale ka. Wani fasinja da ke bayi na cikin sigar lallami ya shiga bawa kowannen sa haƙuri. Baba, ku yi wa Allah, ku yi wa Annabi, ku yi haƙuri. Wannan ba girma da mutuncin ku ba ne ba. Dan Allah kowannen ku yi haƙuri. Dama zaman guri ɗaya sai haƙuri. Yanzu da kowa ya je inda zai sauka, shi kenan wani har abada ba za ka ƙara ganin sa ba. Wani matashin saurayi da yake gidan gaba ya juyo yana magana. To ban da abin kuma, tsofai tsofai da ku, dan Allah ne wani hatsariya. Zan mota har wani zaman jin daɗi ne da kuka samu damar yin wani Kai dakata marasa kunya. Wa ya kasa da kai? Ko so kake ka ci min mutunci? Ka ga yaran zamani da rashin kunya? Banda ma kaddara, me zai kawo ni cikin wannan tsohuwar motar mai kama da gwangwani? Tunda ɗana yana da wacce ta ninninka wannan kyau. A zafafe direba ya taka birki ya jiyo gurin Hajiya Iya. Tsohuwa, kar fa ki ci mana mutunci. Da ki sa akwai ta ɗan naki ya bari kika zo kika hau ta haya? Ai da ya kai ki da kansa idan har ya damu da ke kuma yana neman albarka. Kuma yanzu gwangwanin ai ta miki rana. Kin san Allah da ba dan ina duba tsufanki ba, kuma nan dokar daji ne da sai kin sauka daga motar nan. Ai kuwa kamar ya watsa Hajiya Iya ruwan zafi ta rufe shi da faɗa. Ƙarya ka ce wallahi, wallahi Habibu ɗan albarka ne kuma zai gama da duniya lafiya. Na tabbata har ka mutu ba za ka yi mahaifiyarka abin da Habibu yake min ba. Kuma motar ka idan na sauka sai me? Tunda ba motar shiga aljanna bace ba. Ja'irin yaro mara mutunci, wallahi da Habibu yana kusa da kai za ka gane baka da wayo. Fakin ɗin mota da bai ya je yana faɗin. Wai waye shi wannan Habibin da yake takama da shi? Waye shi a garin nan? Habibin banza da wofi? Kai yaro, duba yanda kyau. Nan Habibu na ya wuce ka kira shi banza da wofi. Wanda dattijo ne sako daga mota ya zagaya gun direba. Ya ja shi gefe lallame shi, kuma ya bashi baki akan ko ba komai. Ya dubi girman Hajiya Iya, kuma ya mata uzuri domin wani abin har da tsufa. Hajiya Iya na can sai ba bambam faɗa take yi. Da ƙyar suka lallashe ta, ta haƙura. Direba ya shiga mota ya tashi ta suka hau hanya. Ba su fi minti 10 da fara tafiya ba, Hajiya Iya ta fara duba jaka domin ɗauko wayarta, domin ta duba agogo kasancewar yamma ta yi liƙis. Waya ta ce ɗauke ni inda kika ganta. Babban aljihu ta ƙara dubawa ita ma babu. Wurin da kayanta suke ta sa ta duba nan ma wayan. Ai kuwa Hajiya Iya ta raka salati. La ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Yau na gamu da gamona. Gaba ɗaya hankalin fasinja ya kanta suka zuba sarauta Allah ido. Suna son tambayar ta suna tsoron faɗanta. Ɗaya daga cikinsu ne ƙarfin halin magana. Iya, me ya faru kuma? Yaro, wayata aka sace mun, kuma kana ganin tunda na shigo motar nan, jakata na kan cinyata. Hajiya Iya ta bashi amsa. Direba, don Allah ɗan yi fakin da mota, wai bai wa Allah na aka ɗauke. Haba mai gida, wani tsohuwa ta cika rigima fa, ga hadari ya haɗa a garin kusa kuke ruwa ya riske mu a hanya. Ai ba ruwa ba, wallahi idan kankara ce, dole ka tsaya, in ba haka ba ka biya ni wayata. Hajiya Iya ta faɗa lokacin take ƙoƙarin sauke jakarta daga cinya. Tabɗi jan, ai wallahi ban ci nan ba nan ba za ta ci ni ba. Ya za na biya waya bayan ba ni na ɗauka ba? Ki bincika na kusa da ke su fito miki da wayarki. Kai direba, me kake nufi ne? Mutumin kusa da Hajiya ya faɗa a harzuƙe. To ka tsaya da motar nan, a yi caje, domin wayata a cikin motar nan aka sace ta. Saboda bayan na shiga motar nan har agogo na duba, kuma ina duba in ga babu, ai wallahi da sake. Iya, ni fa wallahi ba zan tsaya ba. Ku yi cajen ku a haka. Kina gani hadari yana haɗowa, ga iska na ta fara tashi? Mutumin kusa da Hajiya Iya ne ya fara magana. To wai Iya, me yake nufi ne? Kin ga ni ne a kusa da ke. Shin ni ke salaka bawa sata ko yaya? Au, kai tun kafin ma a fara cajen har ka fara tsarguwa. Ni babu wanda na nuna na ce ya ɗaukar min waya. Amma na tabbata a cikin motar na aka ɗauke min wayata. Hayaniya ce ta fara tashi kowa da abin da yake faɗa. Ba shiri da bai gangara da mota ya fakin. Sakowa ya daga mota ya zagaya ya buɗe murfin mota. Mai gida, don Allah ku sako a duba mata wayarta. Yanzu haka ma ƙasan mota ta faɗa bata sani ba. Ba musu, haka mutanen kujerar Hajiya Iya duk suka sako. Ita ce ta ƙarshen fitowa da 'yar jakarta a hannu. Kwandasta ya sa ya shiga duba mata. Sosai kwandasta ya duba ƙasan kujera lungu da saƙo amma babu waya.
Cikin ƙosa ya fito yana yi wa direba magana. Masta, wayar na bata gurin can, domin na duba iyayi na ban ganta ba. To iya, wayar ki bata nan, don Allah ki haƙuri ki bar mu ƙarasa lafiya. Tunda muka shigo ki kaɗai ki yi mana hayaniya a mota. Direba ya faɗa cikin gajiyawa, domin iya gajiya ya gaji da Hajiya Iya. Allah Allah yake ya je inda zai sauke ta ya huta. Yaro, ba na ƙi taka ba ne ba, amma ni na fi zargin waya ta ɗauka aka yi ba faɗuwa ta yi ba, tunda jakata na kan cinyata, amma yanzu ka caje min su kawai. Dafe kai direba yayi. Yanzu iya, magidanta kamar waɗannan za a hau cajewa? Cikin ɓacin wani fasinja da ke gefe, dama ya cika fam ya fara faɗa. Wallahi ban ɗauki waya ba, babu zindiƙin ƙaton da zai caje ni. Iya, tunda dai baki ga wayarki ba, ki ɗau na annabawa mana, amma ni ko sama da ƙasa za ta haɗe babu mai caje ni. To ai ko ina da ɗan zargi a kanka. Idan kana da gaskiya, ai ba za ka ce a ƙi caje ka ba. Direba, da Allah zo ka caje mu, mu yi mu tafi. Wallahi na daɗe ban yi tafiya da ta ɓata min rai kamar wannan ba. A ci nan da lamba kamar masu zuwa Kaduna. Direba caje sai daga aljihun riga hannu wando, amma babu waya Hajiya Iya, babu alamunta. Mutumin da ya ce ba za a caje shi ba, shi ya rage an zo caje shi amma fir ya ƙi. Har mutanen mota suka fara zargin anya ko ba shi ne ɗauki waya Hajiya Iya ba. Ɗan tsoho mai buhu shi ma duk an caje su, amma waya Hajiya Iya babu ita. Cikin sakalkalewa tsohon ne ya fara magana. Amma yaro ka ba mu kunya, matashin saurayi da kai, ka rasa me zaka ɗauka sai wayar tsohuwa kamar wannan? Kai, amma Allah wadaran naka ya lalace. Gaskiya ka yi asara, an cuci ƙuruciya wallahi. Matashi da kai da halin ɓera. Cikin zafin matashin ne ya bashi amsa. Kai tsoho, ina ganin mutuncinka wallahi. Ka kiyaye bakinka. Me zan yi da wayar tsohuwan nan? Kawai da ni ba za a caje ni ba, da halin ban ɗauki waya ba. Waye sani ma wayar ko na kashi ce. Ai ko lokaci ɗaya mutanen mota suka mai ca, kowa da abin da yake faɗa. Cikin hikima wani ya lallame shi, har da aka caje shi, shi ma babu waya Hajiya Iya. Sunkuyawa ta tana ƙara duba jakarta, duk suka zuba mata idanuwa. Cikin takaici kowa da abin da yake ayyanawa cikin zuciyarsa. Tana cikin duba jakarta, wani mutumi da yake kujerar baya ya leƙo ta windo yake mata magana. Iya, kuma kin tabbata kin saka ta a cikin jakarki kuwa? Yaro, tunda na fito daga gida ban ciro wayata ba, sai a motar nan da wannan yaron ya tambaye ni agogo na gaya masa, kuma ina faɗa masa na maida ta cikin jaka. Karab kwandasta ya karɓe. Wane ne a cikin waɗannan mutanen? Ɗan jim kaɗan ta yi, kafin ta ɗago da kanta tana kallon sannan ta ce, a'a, ai ya sauka tun a Dawanau. Wanda ya ce ka bashi canjin sa ya fasa zuwa Badime, to shi ne. Wata wawuyar dariya kwandastan nan yayi kafin ya ce, ai iya ya sha da ke, sai dai ki yi haƙuri. Ai gudun mutanen gurin suka ɗauka, amma gaskiya an wahalar da mu. Haka kawai aka samu wahala, ana ta wani caje mu kamar ɓarayi, gashi dan an ɓata mana lokaci. A iya sai dai ki haƙuri kawai, ya yi miki guzurin can. Wani mutumin ya faɗa yana daga gefen Hajiya Iya. Hajiya Iya kamar za ta yi kuka don baƙin ciki. Cikin jin haushi ta ce, to ai yayi wa kansa, Allah ya shirye shi ya sa ya daina. Don Allah ku yafe ni, dama na yi tunanin waninku ne ya ɗauka. Dukkaninsu suka amsa da a babu komai iya, komai ya wuce, sai da ki ƙara kula da kayanki. Ɗaya bayan ɗaya kowannen suka fara shiga mota. Kwandasta ya shiga shi ma suka hau titi. Shiru ne ya biyo baya, ba mai cewa wani ofa. Tafiya suka yi ba mai yawa ba, suka zo gidan mai, lokacin a fara kiran sallar magariba. Mai suka sha kowannen su ya alwala, sallah suka gabatar. Daga can tsallaken wata mata mai abinci suka hango, wasu suka siya, waɗanda kuma sun kusa sauka ko tsallakawa ma ba su yi ba. Su Hajiya Iya sun ci sun yi kat, ba su suka bar gurin ba sai wajen ƙarfe 8:10, kowannen su sai da gabatar da sallar isha'i. A lokacin iska ta fara kaɗawa, hadari ya fara haɗuwa. A gaggauce suka hau mota, direba ya take ta suka bar wurin. Ganin hadari na ƙara haɗuwa ya sa direba ya ƙara wa motar sauta. Gudu yake kamar zai tashi sama. Ganin gudun nashi yayi yawa ya sa mutanen cikin motar suka mai magana domin sassauta gudun yayi. Dan sassauta gudun yayi amma ba dan ya so ba. Suna nan cikin tafiya aka fara yayyafi. Ganin hakan ya sa direban su ya ƙara ba wa motar wuta. Cikin faɗa Hajiya Iya take masa magana, ita da wasu fasinjansa guda biyu. Kai malam, kashe mu zaka yi ne? Wani gudun da kake kamar zaka tashi sama? Ka bi da mu a hankali mana. Idan ruwan sama kake yi wa gudu, tunda an fara yayyafi dole sai ya riske mu. Da tuntuni baka yi gudun ba ido na ganin ido, sai da dare yayi sannu sannu ba ta hana zuwa ai. Hajiya Iya ce ke wannan magana, ko bi ta kanta ma bai yi ba, tukin sai yake yana yan waƙe-waƙensa. Ai ko ba su yawo ne ba sai ji suka yi mota ta bada ƙigaram. Motar Hajiya Iya ta yi taho mu gama da wata bus ta riƙa shi. Hayaƙi ne ya fara turnike mota daga gaba wurin zaman direba. Gaba ɗaya suka ɗau salallami, masu ihu na yi, masu addu'a na yi. Cikin hanzari kwandasta ya buɗe murfin mota, kowa ya fara fita.
Hajiya Iya dai sai wasu mutum biyu ne suka ɗauko ta, domin gaba ɗaya ta ruɗe ta gigice. Idan ka ganta ma ba za ka yi tsammanin tana cikin hankalinta ba. Ita ma ɗayan motar mutanen cikin ta fitowa suka fara yi, kowane zuciyarsa farfar gaba. Gefen titi suka koma suka bar kwandastoci da direbas. Kowannensu ya kunna fitila yana duba irin matsalar da motar ta samu. A ɓangaren sa Hajiya Iya tana can an shimfiɗa da ita a jikin wata bishiya tana sauke numfashi da ƙyar. Sai jawo addu'a take babu ƙaƙƙautawa. Tana sakin wannan za ta kama wata addu'a. Har ta shiga ban ɗaki ta maimaita ta ya fara ƙirga. Allah cikin ikonsa babu wanda ya ji mummunan ciwo, yawancinsu buguwa ce. Mutum biyu ne suka samu kurjewa daga direba sai na kusa da shi. Hajiya Iya ma ƙafarta ce ta bugu. Amma ganin yadda motar ta yi lokacin da za su yi accident ya sa ta ruɗewa, tana tunanin ta ji mugun ciwo. Sannu suke ta jera mata. Wani matashi kuma yana ta mata fifita da gefen rigarsa. Ji ta abu na yawo daga cinyarta har zuwa tafin ƙafarta. Cikin ruɗewa ta ƙara fashewa da kuka tana faɗin.
Wayyo ni Allah, ashe ajali ne yake kira na. Kai co duniya, kai co, abin da zai ƙare mu a cikin duniyan nan, mutuwa ƙarshen kowa. Ashe ajalina ne ya zo, shi sa Habibu yana tahowa na ƙi yarda da maganarsa. Yan shi kenan ni da Habibu sai a lahira. Allahu akbar Habibu na, na yafe maka duniya da lahira. Dama ni babu abin da ka min, kullum cikin kyautata min kake. Allah ya shirya ma zuri'a ka Habibu, ni kam tawa yau ta ƙare.
Ganin irin surutun da Hajiya Iya take fama ba mai ƙarewa bane ba, yasa wani daga cikinsu ya katse ta. Iya, don Allah ki kwantar da hankalinki. Duk cikin motar nan babu wanda ya ji wani matsanancin ciwo. Ko akwai wani guri da yake miki ciwo ne? Cikin ruɗewa Hajiya Iya ta fara magana.
Yaro, ni fa tawa ta zo ƙarshe. Don Allah ku kira min Habibu a waya, mi ban kwana da shi, domin ni nan cikin jini nake tsamo tsamo. Kun ga da jinin mutum ya ƙare, ai sai mutuwa.
Hajiya Iya ta ƙara rushewa da kuka. Ai kuwa nan da nan hankalinsa ya ƙara tashi. Jin Hajiya Iya ta ce a cikin jini take. Da sauri wani saurayi ya ciro wayarsa ya kunna torchlight. Dama wani dattijo ya kunna tashi fitilar, amma bata yi hasken wannan ba. Cikin tashin hankali matashin ne ciwo sauran. Don Allah yanzu me abin yi? Ni fa na tsorata, tunda kuji ta ce jini ne yake zuba a jikinta, ga mu a cikin dokar daji. Eh to, haska mu duba ta mu gani. Ina ne da ciwo, idan ya so ɗan kwalinta ne sai ya sa a ɗaure. Ai ba ma zuba mata ido tana ta fama da ciwo a jiki ba. Haska ta saurayin yayi. Mutum biyu daga cikinsu suka fara duba ta. Duk wani abin da ake Hajiya Iya bata daina surutai da addu'a ba. Kun ga, ni ban ga wani jini a jikin baiwa Allah nan ba, ko kurjewa ban gani ba, sai dai ko buguwa. Ai kuwa Hajiya Iya ta karar ta karɓe.
Wayyo Allah na, ga jinin nan ta wajen ƙauri na, don Allah ku biya min kalmar shahada. An ce duk wanda ya zo gangaren mutuwa a dinga biya mai ita har sai ya daina numfashi.
Sai ku ta fara faɗin.
La ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma in nasta'inuka rabbana la tuzigh qulubana. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi. Amana rasulu qul huwallahu ahad. Ihdinas siratal mustaqim. Ya rahmanu al-gaffaru.
Ai kuwa Hajiya Iya ta ƙara buɗa musu ciki. Ɗaya daga cikin su ne ya ta maza ya zauna gefen Hajiya Iya. Ya rungumi ta jikin sai na ƙara duba wajen ƙafafuwanta tunda ya ji ta ce ƙaurinta jini na zuba. Yana sanya hannunsa ya ji damshi. Dama daidai gun da Hajiya Iyan ta bugu ne. Ai kuwa ta ƙara fashewa da kuka. Wannan karan har da sharcin majina tana shashsheka. Ku ɗan hasko min sosai. Kamar fa fitsari ne ta yi. Fitsari fa. Suka amsa gaba ɗaya. Eh, fitsari ne. Ina jin tsorata da ta yi ne. Amma babu wani jini, kawai dai ta ruɗe ne.
Ku daina cewa fitsari ne don kwantar min da hankali. Ni na san jini ne. Kun faɗi hakan domin ku ɓoye min. Ya za in yi fitsari ido biyu kuma ina cikin hankali na?
Hajiya Iya ta sharce ƙwallo da gefen rigarta. Cikin kuka ta ƙara faɗin.
Ni fa yanda nake jin ƙafar nan tawa, na san ta kakkarye. Ni dai da Allah ku kira min Habibu ya zo mu gana. Ba na son mutu ban ƙara ganin fuskar Habibu ba.
Ga dukkan alamu sun fara gajiya da sambatan Hajiya Iya. Cikin ƙosawa suka ce, "To Iya, ta yaya za mu kira miki wayar Habibu bayan ɗazun da aka nemi wayar taki aka rasa?"
Ba na gan ku da wayoyi a hannu ba, don Allah ku kira min shi, akwai wasiyar da zan bar masa.
To shi kenan, ki kwantar da hankalinki. Zan kira miki shi, amma sai kin yi shiru. Ko kina son a kira shi jiki na kuka hankalinsa ya tashi? Wani mutumi ne daga cikin sai tsuguna yana rarrashin Hajiya Iya, domin ya lura ta tsorata sosai. Idan ba da rarrashi ba sai su wuni su kwana wurin. Kamar ƙaramar yarinya ta saurin girgiza kai tana faɗin.
A'a, na yi shiru wallahi, na daina, ba zan ƙara kuka ba.
Suna nan tsaye sai ga direba da kwandasta sun ƙaraso. Kowannensu fuskarsa babu wata walwala. Kamar haɗin baki suka fara tambayar su. Yaya direba? Da fatan dai babu wata matsala ko? Eh to, wallahi da 'yan matsala. Domin akwai abin da ya ƙone yanzu haka ma na yi na yi ta tashi taƙi. Sai da akwai wani ɗan ƙaramin ƙauye nan gaban mu.
Idan muka ɗan tura ta, za mu samu mu ƙarasa. Matsalar da dare yayi ne. Tunda na tabbata yanzu 10 saura. Sai da kawai idan mun samu wata mota, mu saka ku a ciki, ko mu ƙarasa mu gani, ko za mu samu abin, sai mu saya mu saka. Kamar waɗanda ruwa ya cinye su, babu wanda ya iya magana a cikinsu. Waɗanda suka ɗauko Hajiya Iya, lokacin da wuta ta tashi, yanzu ma su suka ƙara ɗauko ta. Suna zuwa bakin mota za su saka ta, Hajiya Iya ta tokare da hannuwanta. Haji da ƙara fasa kuka tana faɗin.
Wayyo Allah na, jama'a za su mai da ni cikin mota ta ƙone ni. Jama'a ku taimake ni ku kawo min agaji. Habibu, ka zo ka kawo min ɗauki.
Wannan karan ba wanda bai yi wa Hajiya Iya dariya ba, domin sosai ta rikice iya rikicewa. Motar bus ce ta zo wucewa, direban sai tsaida, amma ina sai wani yi musu don motar cike take da fasinja. Tsoho mai buhu suka gani ya miƙe gefen titi yana tafiya da ɗan buhunsa maƙale a hammata. Da ƙarfi sai ƙwala masa kira. Baba, ina za ka bi gefen titi? Juyawa sai da ya ƙare musu kallo tsaf kafin ya ce,
Yara, duk duniya babu abin da na fi tsoro kamar hatsarin mota. Yanzu kuma Allah ne ya auna arziki da kwanan mu a gaba. Da haka ni na yanke hukunci na tafi da kafata. In ya so idan Allah ya yi na ƙara sato, idan kuma ta Allah ta kasance shi kenan.
Baba, wannan fa ba mafita bace ba. Ka zo ka shiga mota kai da Iya, sai mu tura ku tunda direba ya ce akwai wani ɗan ƙauye a nan gaba.
Kai yaro, raba kanka kaji, idan ka ganni a lahira kai ni akai.
Zungui zungui, tsoho mai buhu ya ci gaba da tafiya da ɗan buhun sa maƙale. Yanzu haka za mu sa ido wani tsohon ya bi wani tsohon dare ya miƙa cikin daji? Kun san fa idan mutum ya tsufa, tunaninsa da na yara duk ɗaya yake zuwa. Wani mutum ya faɗa, yana daga gefen gun da aka ƙara zaunar da Hajiya Iya. Gaskiya kan ba zai yiwu ba, domin alhakin tafiya kuɗi yara ta yi a wuyana, tunda ni ne mai motar, kuma na karɓi kuɗaɗen ku. Direba faɗa cikin halin jimami da gajiyawa. Kai mai gida, mu je mu taho da tsohon nan ko ya ƙi ko ya so, domin ba za mu biya tashi ba. Wani saurayi ya faɗa yana mai da wayarsa cikin aljihu. Ai tsoho na jin an ce za a taho da shi, ya watsar da buhun hannunsa ya take kafarsa ya manna da gudu. Gudu su ma suka sa lokaci ɗaya suka rufa baba tsoho mai buhu baya. Gudu ya sake yake iya ƙarfinsa, amma saboda yanayin girma ga tsufa, lokaci guda suka cin masa. A tsakiya suka saka shi suna ƙoƙarin riƙe hannuwansa. Ɗan tsoho ya wani kukan kora cikin karaji, irin yadda jaruman Indiya suke idan suka fusata. Ya sa gwiwa hannuwansa ya kai musu duka yana faɗin.
Wallahi ban san da maƙiya nake tafa ba sai yanzu. Idan kuma da ni cikin motar nan ban yabe muku ba. Ku sake ni na ƙarasa bici a ƙafa. Idan kuka kai ni mota, wallahi alhakin mutuwa ta a wuyanku yake.
Cikin hanzari suka ƙara matsuwa za su kama ɗan tsoho. Ai kuwa ya sauya matsa ba ya haɗi da buga ƙafa ɗaya. Ya ƙara ƙwalla ƙara yana faɗin.
Ye, ku matsa ko in make ku.
Ya ƙarasa faɗa yana dunƙule hannuwansa har wuce yake yi. Ɗaya daga cikinsu ya kalli ɗayan ya ce, wai kuwa anya ba za mu ƙyale tsohon nan ba, ya je ta tafiyarsa, tun ana son ceton rayuwarsa yana son yi wa mutane illa. Kana ganin yadda ya kai min duka a gefen fuska? Ba dan na kauce ba, da ya gwabje ni ya mun mahun gurɓa fa. Kai haba, yanzu tsohon nan ne zai gagare mu? Idan aka ce mun kasa kamo shi, ba mu ji kunya ba dan Allah? Rabu da shi. Bar ka gani mu ma ƙarfi za mu nuna masa. Muna zuwa cacaɓarsa za mu yi farar ɗaya za mu yi masa. Ai kuwa suka tunkari ɗan tsoho mai buhu, yana ganin sun yo kansa gadan-gadan. Ya fara kai duka ta ko'ina, yana yana ja baya, sai kuma ya gaba kamar zai doko wani daga cikinsu. Yana kasan yana filin dambe, ba su bi ta kansa ba. Suka sunkuci ɗan tsoho, suka mammakure hannuwansu a hammatarsu. Sai wutsul-wutsul ke da ƙafafuwa yana yana wani irin karaji. Shi bai yadda ba, dole ƙwacewa zai daga hannunsu. To masu sauraro, bari mu dakata nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin ci gaban wannan drama. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa assalamu alaikum.